Maulana Zakzaki. Freedom for Palestine. A yau ya ce mu motsa. Freedom for Palestine. A kan sha'anin Palestine. Freedom for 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 Palestine. Isra'ila ta rushe! Isra'ila ta rushe! Isra'ila ta rushe! Isra'ila ta rushe! Isra'ila ta rushe!
Ranar Kudus za mu je, magana ake ko maganar Kudus za mu je, muke tausayi. Ranar Kudus za mu je, zuciyar mu na ƙaiƙayi. Ranar Kudus za mu je, da wata dubu ɗari. Sannan Kudus za mu je,
Daga can tsakiya sun matse.
Ko mutuwa ko Palestine. Mu za mu tarbe. Ko mutuwa ko Palestine. Kai da gida na launi. Ko mutuwa ko Palestine. Nan mun fasa ba. Ko mutuwa ko Palestine. Ina biyar ku. Ko mutuwa.
Akwai roka, akwai kurnan, killata, a fafata, a fafata, mazan yaƙi, mazan yaƙi, suna tare.
Freedom for Palestine!
Tutar ƙasar Palestine!
Freedom for Palestine!
Haba rijalu!
Freedom for Palestine!
Hayya alal jihad!
Freedom for Palestine!
Kai, ni na kiran ku!
Freedom for Palestine!
Kai, ku zo ku ansa!
Freedom for Palestine!
Dan dai su samu yanci!
Freedom for Palestine!
Dan dai su samu yanci!
Freedom for Palestine! Isra'ila ta rushe! Isra'ila ta rushe!
Insha Allah nan muka zo a zangon ƙarshe na wannan tattaki namu mai albarka domin nuna goyon ba ga 'yan uwanmu musulmi da ke Palestine raunana waɗanda ake ta kashe su aƙalla wajen shekara 70. So yana da gayar muhimmanci al'ummar musulmi ta fahimci wannan. Su waɗannan bayan Allah ne musulmi, ba 'yan shi'a ba ne, 'yan sunna ne. So dama dai dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, mu haka muka fahimta. Saboda haka yana da gayar muhimmanci al'ummar musulmi ta zo ta dafa waɗannan raunana domin a ƙwatan musu 'yancin su, saboda idan ba mu yi yunkuri mun ƙwatan musu 'yancin su ba, to wata rana abin da yake faruwa a kawo kansu kawo kanmu zai dawo. Yana da gayar muhimmanci al'umma ta farka ta halin da ake ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan wanda na ɓata zan ba da abin magana.
Kashe su ba mata, ba yara, ba maza, ba tsofaffi, kowa da kowa kashewa ake. Kamar yadda muka gani a wayannan kwanuka guda 30 cur da aka kwashe ana yi, yau kwana 30 kenan da ainihin farmasu wayannan bayin Allah zuwa 31. Ba mu da wani wato ainihin ƙididdiga ko in ce ƙididdigar da take bayarwa ya zuwa yanzu an kashe mutane wajen aƙalla 10,000. Aƙalla kenan mutanen da aka kashe a Palestine da Gaza. Saboda haka kai kenan mafi ƙaranci kuma wajen mutum 700 ko 600 za ga duk yara ne ƙanana. Muna da labarin cewa yadda aka je aka jefa bama-bamai a asibiti. An jefa bama-bamai a cikin asibiti, a asibitota, asibitin yara ne. An je an jefa bama-bamai wanda yara akalla a wannan rana din ana misalin yara akalla guda 500 suka mutu a wannan rana din. Saboda haka abubuwa suka ci gaba da tafiya. To shine maulanmu yana cewa to dukkanin musulmi duk inda suke su fito su nuna rashin yardarsu na abin da Isra'ila take wa Falastinawa. Saboda haka dukkanmu nan Falastinawa ne, dukkanmu nan ba ma ƙaunar Isra'ila, ba ma ƙaunar Amerika, ba ma ƙaunar Faransa, ba ma ƙaunar mai ƙaunar su ma, ba ma ƙaunar Ingila. Dukkaninsu wayannan tare ne na azzalimai. Saboda haka idan kai ma baka yi da zalunci ba, to ka zo a yi wannan tafiya ɗin da kai. Akwai irin wannan haɗuwar tana nan kuma tafe wadda za a ji bayani a kanta, wadda ake kira ga dukkanin musulman duniya ne, dukkanin musulman Kano ne. Ya kamata a matsayinka na musulmi wanda kai ka yadda da Allah da manzon Allah, kake sadaukarwa saboda manzon Allah, a wannan rana ɗin ka tattara komai, Isra'ila ta ga cewa akwai Falastinawa a garin Kano. Saboda haka wannan dan somin taɓi ne, kuma kamar yadda aka sani wani ɓangare ne daga cikin wato ainihin tafiyar Maulan Musa Ibrahim Zakzaky ya shirya wannan gagarumin muzahara ɗin. Wannan kuma dukkanin yurtota mu da muke da su guda 44 har da Nijar a yau ɗin nan a wannan lokuta ɗin suna nan suna gabatarwa. Saboda haka saboda nuna wato ainihin yadda da kuma goyon baya ga Falastinawa da kuma nuna rashin amincewa ga Isra'ila ga abin da take aikatawa. Haɗin kanmu Allah ta'ala ya taimaki waɗannan raunana, ya ƙara masu nasara, ya ɗaukaka su, ya turmuza hancin Isra'ila da Amerika da Faransa da Ingila. Allah ya lalata su, ya turmuza hancinsu. Da wannan nake cewa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.